Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubuci wannan littafi nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Iliyasisi ya yi ta maza domin cika umarnin shugabansa Ahmad, ya kuma biyo su sarkin sarki cikin wannan ramuka masu hatsari. A daidai wannan lokaci Iliyasisi ya iso bakin wani gari wanda katangar garin ma ta ƙarfe ce, sannan kuma ƙofar shigar ta ma ta ƙarfe ce. Yana isuwa wajen ƙofar ya ƙwanƙwasa, ya fara a hankali amma daga baya ya fara da ƙarfi da ƙarfi. Kankace kwabo ya ƙwanƙwasa har sau 5 a jere. Ko da ya tabbatar ba za a buɗe masa ba, sai ya fara tura ƙofa yana ƙoƙarin buɗe ta da ƙarfin tsiya. Yana cikin wannan hali ne ya ji an daka masa tsawa, "Kai!" Sai da kuma tsawar ba daga cikin garin ta taso ba, daga waje take bayansa. Firgigit ya juyo, amma abin mamaki shine wajen babu kowa sai shi kaɗai, amma kuma yana jin magana. "Waye?" Iliyasisi ya tambaya. Kamar ana ba shi amsar tambayarsa, sai wajen da ke bayansa ya fara juyawa yana haɗewa, kafin daga bisani wasu mutum huɗu su bayyana. Wannan mutum huɗu ba wasu bane illa sarkin sarki da mutane uku da ke tare da ita, wanda Iliyasisi ya gani sun shigo ramin har ma ya samu ya ta maza ya biyo su. To a nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe na wannan tasha idan ba a danna like na wannan bidiyo. In kuna da tambaya ko fatan alheri, muna saurare muna kuma karanta comment ɗinku a kowane lokaci. Yaya sunanka? Sarkin sarki ta tambaye shi da murya mai kaushi. A lokaci na farko a rayuwarsa ya arba da macen da ta fi Nostalgia kyau, a nasa ganin kenan. Amma maimakon ya ji haushi a ransa, wani sabon firgici ne ya saukan masa. Wato kana ganin mai kyau, maimakon a ce hankalinka ya kwanta, amma firgici ne kawai yake saukan maka. Tuni Iliyasisi ya riga ya gama yanke shawarar mai zai ci a irin wannan yanayi. Dole ya ɓoye sunansa da asalinsa domin ɗan leƙen asiri ne shi, kuma lalle bai kamata ya bayyana waye shi ba. Sunan ƙarya zai yi amfani da shi, ya ce musu shi matafiyi ne, ‘yan uwansa suka cuce shi suka ƙwace masa kuɗi, sannan suka jefa shi cikin rami ba don yana so ba. To amma duk wannan lissafin yana yin ido biyu da sarkin sarki, babbar fasaha kamalar ruhi ta yi aiki a kansa. Maimakon ƙaryar da ya shirya zai yi, sai kawai ya ji ya tsinci kansa yana ba da amsa irin amsar da ya kamata a ce ya bayar. Sunana Iliyasis. Iliyasis, yaya Iliyasis? Matar ta yamutse fuska. Me yasa kake bin mu? Shugaba Ahmad ne ya turo ni na yi masa leƙen asiri a ƙarƙashin ƙasa daular Behanzin, wato garin Shadeniza. Ana yi masa tambaya yana amsa a cikin ladabi, kai ka ce ɗalibi ne da malaminsa. Me alaƙarka da shi wannan shugaba Ahmad ɗin? Shugabana ne, ina ɗaya daga cikin kwamandojinsa. Sarkin sarki na jin haka ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci kafin ta gyaɗa na kusa da ita kai. Nan take suka shige gaba suka zagaye Iliyasisi. Iliyasisi ya miƙa hannu zai kai musu hari, amma suna haɗa ido da sarkin sarki sai ya fasa. Ikonta shi ne kaɗai iko a wannan waje. Nan take suka ɗaure Iliyasisi suka ajiye shi a gefe, suka juya suka fuskanci katangar ƙarfen nan domin yin ƙoƙarin shiga cikin wannan gari. Abin mamaki, kawai sai sarkin sarki ta ware hannu ta ja da baya ta taho a guje ta daki ƙofar garin da ƙarfinta. Ƙasa ta yi girgiza kamar za ta tsage, amma ƙofar tana nan daren dam, ko ƙwarzane babu a jikinta. Sarkin sarki ta ja dogon tsaki. Wai mai ya faru? Yaya za a ce daga fitar mu zuwa yanzu har garin ya ƙara rufewa? Ranke daɗe, ranke daɗe. Kai, ku rufe min baki da ranke daɗe, ranke daɗe. Dama raina ai zai daɗe, dole ne ma ya daɗe. Abin da nake so shine amsa. Uban me ya faru? Mun lissafa sanda ƙofar za ta ƙara rufewa, kuma aƙalla akwai sauran wata 6. Amma ta yaya za a ce har ta rufe daga fitanmu? Tana gama magana Ta ƙara dukan ƙofar da ƙarfin tsiya tana niyyar ta ɓalle ta. Ni ina ganin Alu mai sango ne ya wannan aiki, ko ma dai ba shi bane yana da sa hannu a ciki, in ji ɗaya daga cikin mazan guda uku da ke tare da ita. To, Madariyolilud, ka taɓa ganin abin da ya faru a ƙarƙashin ƙasa wanda ba saka hannun Alu? Ai tun wuri na gaya wa Bihanzin mu kashe shi kafin ya zama mana matsala, amma Bihanzin ya ƙi. Yanzu ga shi nan. Sarkin sarki ta ja dogon kunnenta tana ɓata rai da muzurai irin na kyawawa. Can daga bisani ta juya wajen namijin da ke tsaye a bayan Iliyasis ta ce, Ubuyilud, ka san tsiyar da za mu yi wa Alu mai sango? Namijin mai suna Ubuyilud ya girgiza kai, a'a sarauniyata. Sarkin sarki ta yi murmushi, tabbas duk da halin da Iliyasis yake ciki ya ga wajen ya ƙara haske saboda wannan murmushi nata. Ku zo mu tafi. Mazan suka gyaɗa kai suka fara shirin tafiya. A lokacin Ubuyilud ya dube ta ya ce, ya za mu yi da wannan yaro? Ɗaure shi ka ɗauko shi, za mu yi amfani da shi nan gaba, in ji sarkin sarki. Har sun ɗauki Iliyasisi suna niyyar tafiya sai suka ji ƙara daga sama. Suna ɗaga kai suka yi arba da wani abu yana gudu yana doso wajen da suke. Kafin su yi wani abu, abin ya dira a bakin garin ya daki ƙofar garin. Ƙasa ta yi girgiza sannan ta dare gida biyu, amma ƙofar garin ba ta motsa ba ko kaɗan, kai ko ƙwarzane babu a jikin wannan ƙofa. Bayan ƙura ta lafa a inda abin ya faɗo, wani mutum ne saurayi, fari dogo mai faffaɗar kafaɗa wanda ba zai wuce kimanin shekaru 23 zuwa da 4 ba. Abin mamakin shi ne duk wajen babu wanda bai san wannan saurayi ba. Ikenga? Ikenga? Idanun Ikenga na kan sarkin sarki, baki a taɓe dube ta, sarkin sarki? Sarkin sarki ta yamutse fuska da baki da gira duk a lokaci ɗaya. Ikenga, uban me kake yi a nan? Ikenga ya fara muzure yana harare-harare. Bayan ɗan lokaci ya dubi sarkin sarki ya ce, ni ma dai abin da nake son ji kenan, uban me nake yi a nan, uban me ya faru na zo nan? Iliya sai ya murmushi. Za ka iya cewa duk wajen babu wanda zai iya bayanin halin da ake ciki sai shi kaɗai, domin ya san fasaha ubangidansa kuma lalle idan ya ganta dole zai gane ta. Domin jin bayanin yadda Ikenga ya zo wajen, wataƙila sai dai mu tambayi Wilberforce What Dance. Amma idan muka ajiye dalilin da ya kawo Ikenga wajen, za mu ga cewa wata dariyar mugunta ce ta gilma ta gefen bakin sarkin sarki. Hehe, yau rana ta ci, ga yaron Ahmad, ga Ikenga ya jidda na farkon lokaci har ƙofar gidana. Ta juya wajen mazan uku da ke tare da ita ta ce, Salsa, ku kama mun su, idan sun ƙi tsayawa ku kashe su. To a daidai wannan lokaci da sarkin sarki take ƙoƙarin damƙe Ikenga ta kuma kama shi a matsayin fursuna, a can filin yaƙi inda aka fafata tsakanin Ahmad da Ikenga, kwamandan Ahmad ne suke baza ido suna duba-duba dama da hauni ko za su ga Ikenga. Ko kaɗan ɓatan Ahmad bai dame su ba, hasali ma ya yi musu daɗi duk da sun so a ce su ne za su kashe shi da hannunsu, amma a hakan suna tunanin ya mutu. Babban matsalarsu ita ce ɓatan Ikenga. Za ka iya cewa kamar ƙasa ce a ce shugaban ƙasar ta ya ɓata, kaga babu abin da za a iya gaya wa 'yan ƙasa hankalinsu ya kwanta. To haka ɓatan Ikenga yake a sashen Ekwatora, domin Ikenga mutum ne wanda bai daɗe da shiga sashen ba, amma kuma ya fi ƙaraƙi su suna, kowa ya san shi kuma da dama su ne masa biyayya ko ba don komai ba saboda tsoro da firgici da kuma ƙarfin izzarsa. Kana ya dubi Basamudan mai baƙaƙen idanuwa ya ce, Dennis Curu-Curu, wai me ya faru ne a wajen nan? Curu-Curu ya girgiza kai da ƙarfi. Na gaya muku ban sani ba, wai mai kuke so na gaya muku ne? Kada wanda ya ƙara tambaya ta fa. Daddare ya ɗora hannunsa a kan wajen da Ikenga ya ɓace, ya kuma rufe ido ya kira 'yan ɗalasimansa na surkulle har tsawon daƙiƙu kafin ya buɗe ido ya ce, Ikenga yana nan a raye amma baya kusa, Ahmad kuma ya mutu. To dama ai dole ya mutu, Ikenga ne fa, ko kana mamakin mutuwarsa ne, in ji Kana. Daddare ya girgiza kai, a'a, ba tantaman mutuwarsa nake ba, kuma ba tantaman ƙarfin izza Ikenga nake yi ba. Amma akwai mamaki a ce Ahmad ya mutu tunda shi ne ya kira wannan fasaha wadda ta ɓatar da su.
Kaga a hankalce mutum baya kiran abin da zai halaka shi. Suka yi shiru suna tunani na ɗan lokaci kafin Ƙaraƙisu ya nuna yamma ya ce, can ɓangaren aka yi cilli da Ikenga. Ban ga me ya yi cilli da shi ba, amma ba mutum ba ne. Shi kuma Ahmad kawai ɓacewa ya yi, ban ga wajen da ya ba. Kana ya harari Ƙaraƙisu. Kai amma Ƙaraƙisu sai a bakka. Kai da ka ga wajen da Ikenga ya yi amma ka bari muke ta hasashe tun ɗazu baka ce komai ba. Mu je mu duba curu-curu. Ka fi kowa sanin hanya, shige gaba ka nuna mana. Curu-curu ya shige gaba har sun juya za su tafi amma Ƙaraƙisu ya tsayar da su. Ku tsaya. Kowa ya juyo ya kalle shi suna jiran su ji me zai faɗa. Akwai abu guda biyu da kuke buƙata ku sani. Na farko, a rashin Ikenga ni ne shugabanku. Na biyu, sunan fasahar da Ahmad ya yi amfani da ita ya ɓatar da Ikenga, Wilberforcean Sword Dance. Nan take mutanen suka haɗe gira suka harari Ƙaraƙisu a fusace, uban wa zai ba shi shugabanci? Idan ma akwai wanda ya fi cancanta ya zama shugaba a rashin Ikenga ai Kana ne, domin shi ne ya fi su tsufa kuma ya fi kowa daɗewa da Ikenga kuma ya fi kowa sanin halinsa. To fa, ana wata ga wata. Ina Ahmad ya yi? Yaya kuma za ta ƙarke tsakanin Ikenga da sarkin sarki? Ga kuma Ƙaraƙisu yana neman mulki daga ɓatan Ikenga ko 'yan mintuna baya ba. Domin jin amsar wannan tambayoyi bari mu koma garin Sarki Iluru, wato Sirisha kenan, unguwar Ɗa'if, teburin mai shayi. Ko da yake zai yi wuya a kira wajen cinikin Salmanu da teburin mai shayi, domin kuwa tuni wajen ya daɗe da ƙasaita ya zama shago. Shago kuma ya zama wajen cin abinci. A halin yanzu akwai ƙaton ɗaki da kuma kujeru inda kwastoma suke zama suna cin abinci sannan su yi hira, musamman ma hira. A unguwar Ɗa'if babu wani waje da ke tara magidanta maza da mata irin wannan waje. Za ka iya cewa duk wata gulma da ƙananan zantuka na unguwar da ma sauran gurare a faɗin duniya akan ji su kuma ana tattauna su a cikin wannan gari a wannan waje. Salman ya yi ƙasa da murya cikin raɗa ya ce, kun san asalin sunan da? Wasu mutum uku da ke kusa da teburin da Salmanu yake kai suka matsa kusa da shi domin jin abin da zai faɗa. Su ma ragowar mutum 10 ɗin da ke cikin ɗakin zubo kunne suka yi suna saurara. Mulkiya sunanta, ya ce a wajen Sarki Ƙaraƙisu, babban sarkin Ikwatora, in ji Salmanu cikin raɗa. Wani daga cikinsu ya yi farat ya amsa da cewa, amma da gaske ne an saka ranar ɗaurin auren? I mana, in ji Salmanu, ana gama kamfen ɗin nan za a ɗaura auren a sashen Ikwatora. Ai Yarima Bizaya ya caɓa, na ji an ce kyakkyawa ce ta gasken gaske kamar Gimbiya Zara haka take, kuma gata ita ma 'yar sarki ce. Gata tafa-tafa shi ma zai iya zama sarkin Ikwatora. Kaga kenan duk inda aka ce Yarimanmu ya zama sarkin Ikwatora, ai daular Danizawa ƙara ƙarfi za ta yi. A daidai wannan lokaci ne ɗaya daga cikin masu sauraron wannan tattaunawa daga baya ya leƙa ya tsoma baki. Wai ba an ce Sarki Ƙaraƙisu ba Samude ba ne? To idan ‘yarsa ma ba Samude ya ce, yaya za a yi auren su ya yiwu da Yarima Bizaya wanda shi ɗin ba Samude ba ne, mutum ne? Nan take kowa ya zubo wa wannan mai magana idanu, aka yi shiru tsawon daƙiƙu ana kallonsa. Waye ya gaya maka Sarki Ƙaraƙisu ba Samude ne? Ai babu sauran Samudawa a wannan zamani banda Sarki Iluru da shugaba Dennis Oruru, in ji Salmanu cikin ɓacin rai. Mutumin da ya yi magana ya girgiza kai. A'a ba, ni dai wani ya gaya min akwai Samudawa a sashen Ekwatora, kuma shi ya taɓa zuwa, shi ya sa ma na yadda da shi. Salmanu ya ture kofin shayin da ke gefensa a fusace, har wani a ce an fi shi sanin gulma a cikin garin Ishadin, a cikin garin Sirisha, a unguwar Ɗa'if, ai ba zai yiwu ba. Kwastoma, ya sunanka? In ji Salmanu cikin ɓacin rai. Sunana Cokali. Nan take mutanen wajen suka fara yamutse fuska, Cokali kuma, wannan wani irin suna ne? To amma a lokaci guda shi Salmanu ba sunan ne ya dame shi ba, babban abin da ya fi damunsa shine zancen gulma. Ta yaya za a ce yana mai shayi har wata gulma ta zo wadda bai santa ba? To bari ka ji Cokali.
Duk duniya babu wanda ya shiga sashen Equatorial tun bayan yaƙin duwatsu shekaru 1000 da suka wuce. A sanda al'ummar sama suka haɗa hannu da ƙarfi da na ƙasa suka kuma kashe marigayi babban sarki Denis Hutu. An ce ruhinsa shi ne ya shige sashen Equatorial kuma ya rufe sashen. To tun a wannan lokaci babu wanda ya ƙara shiga sashen Equatorial, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro. Idan ma akwai Samudawa to ba mu san da su ba. Kuma tunda ba mu san da su ba, to duk wanda ya faɗa maka ba tare da wata hujja ba to lalle ƙarya yake. To fa. Cokali ya ƙara girgiza kai. Na ji, to amma ba ƙarya nake ba. Na san yanzun nan sai ku ce ni maƙaryaci ne. Ya juya ya dubi na kusa da shi. Inara, da Allah za ka iya tuna abin da Madugu ya gaya mana akan Samudawan sashen Equatorial da sarkinsu mai ƙaho a tsakakka? Na kusa da shi mai suna Inara ya gyaɗa kai. Sosai ma, ba shi suke cewa ƙaraƙi su ba. Salmani ya mutse fuska ya matsa kusa da Cokali. To ai sai ku kawo mana shi wannan Madugun da ya baku labarin, wanda yake ikirarin shiga sashen Equatorial, mu gani in dai ba ƙarya yake ba. Ko da ya faɗa wannan magana sai ya ɗauke kai ya rabu da su, inda ya ci gaba da bayar da labaransa yana kuma raba abincin da yake siyarwa. Wai kun san sashi 103 ne a yankin Equatorial? Ji Salmanu, fuskarsa cike da jinjinan ban girma. Kana gani ka san ya yarda da labarin da yake bayarwa. Maimakon sashi 7 da ƙasashen ƙasa suke da shi, sashi 103 ne a yankin Equatorial. Garuruwa 1000, sarakuna 1000, deba 1000. Cokali ya kasa daurewa ya tara numfashinsa. Kai Gizo, wa ya gaya maka wannan ƙarya? Salmanu ya harari Cokali, bai taɓa samun banzayen kwastomomi irin na wannan rana ba. Wannan mutane kwata-kwata bai kamata ma a ce ya karɓe su ba. A ce mutum ba zai tsaya tsam ya saurari labari ba sai ya tanka. Dama ya kun gama shan shayin ku, ku tashi ku fice, in ji Salmanu. Ko da Cokali ya yi jinkiri sai Salmanu ya daka masa, ku tashi ku fice min na ci. Dolen Cokali da Inara suka kaɗe rigarsu suka fice. Jim kaɗan wasu mutum biyu suka miƙe suka bi bayansu. Bayan ɗan lokaci wasu mutum biyun masu sanye da babbar riga da rawani suka bi bayansu. Wannan mutum huɗu na fita suka sha kwana suka haɗu da Cokali da Inara a waje suna jiransu. Idan ka lura sosai za ka ga masu rawanin da babbar rigar mata ne, Nusi ne da Nostalgia ba wasu ba. Sai kuma namiji ɗaya mai sanye da hirami ya rufe fuskarsa, wanda idan ka lura za ka ga ba wani ba ne illa Ahmad. Shi kuma na ƙarshen Lamarudi ne, wanda shi dama fuskarsa a buɗe take tunda babu wanda ya san shi a wannan waje. Wato dai babu wani labarin yaƙi a cikin garin nan, kuma kowa kawai harkar gabansa yake, Ahmad kenan. Dama dai wannan fitowa ta zaga gari ce wadda suka shirya ta ba tare da sanin mutanen fadar Iluru ba. Yawancin mutanen garin babu zancen da suke sai zancen auren Bizaya da wannan mace mai suna Mulkiya Ƙaraƙisu. Abin mamaki shine kwata-kwata babu zancen auren a cikin fadar ko kaɗan. Kowa ina mutanen garin nan suka samu wannan labari oho. Nostalgia ta numfasa ta ce, ina ganin ya kamata mu koma kafin wani ya ankara ba mana. Lamaru da ya yi ɗan tsaki, dama dai ya gaji da zancen ƙaraƙisu da wannan ƙarairayi da mutanen wannan gari suke ta yaɗawa a ƙasashen Equatorial. Ga dukkan alamu babu wanda ya taɓa zuwa sashen Equatorial a cikin wannan gari, sai dai kawai ƙarya da suke haɗawa suna kuma yaɗa ta. Wai sashi 300, wai sashi 103, garuruwa 1000, sarakuna 1000, deba 1000. Ka ji ba? Har ma da ya dubi Nusu ya ce, to Nusi kin shirya? Ta gyaɗa kai alamun i, amma bata ce komai ba. Gab da Ahmad zai ƙaddamar da fasaha aiban sai Cokali ya ɗaga masa hannu ya ce, ɗan tsaya Ahmad. Wai waye ya taɓa Nusi ne? Nostalgia wadda ta fuskanci abin da ke faruwa ta matsa kusa, ta ɗora hannu kan kafaɗar Nusi ta gyaɗa masa kai. Nusi ta yi murmushi, a zahiri duk daƙiƙa ɗaya da ta wuce ƙara samun yaƙini take a ranta cewa wannan ɗin da yake tare da su ba Ahmad ba ne. A halin yanzu kawai Nostalgia take jira kafin ta afka masa da sara da suka. Domin lallai idan dai har wani ne ya zo ya musanyi Ahmad to fa ba za ta yafe masa ba. A daidai wannan lokaci Ahmad ya matsa kusa ya kalle ta da wasa ya ce, ko ba ki lafiya ne? Ta kaɗa kai, ina jin da yaka.
To mu koma mu neman miki magani mana. A daidai wannan lokaci ne Ahmad ya kira fasaharsa aiban shi su. Nan take suka ɓace, ba su tashi bayyana ko ina ba sai a fada. Bayan sun dawo fada kowa ya wuce ɗakinsa, jim kaɗan da dawo wasu Ahmad ya tafi wajen Nusi. Yana shiga ɗakin ya tarar da Nusi a kwance kan gado, ta yi rigingine tana kallon sama. To, anan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 4, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.